Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha ta mai albarka, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa, domin da mun ɗora sabon darasi za a sanar da kai, kuma sannan sai ka yi sharing. Sunana Abubakar M Usman. A yau za mu yi magana akan come da coming da kuma came. Ma'ana in aka ce come, ma'ana a present form kenan na cewar zo, da kuma coming shine ana zuwan, da kuma came ma'ana past tense kenan, past form, in an riga an zo ɗin. Ma'ana kada ka ce come, ba a cewa come, sai dai ka ce come. Idan ana zuwan kuma sai ka ce coming. Idan kuma an riga an zo ɗin sai ka ce came. Ma'ana haka yake. Misali a nan, in aka ce "Come here", ana nufin zo nan. Idan kuma yana zuwa sai a ce "He is coming here", ma'ana yana zuwa nan. Idan kuma ya riga ya zo sai a ce "He came here", ma'ana ya riga ya zo kenan. Ma'ana haka kuma misali a nan, in aka ce "He came here last week", ma'ana ya zo nan satin da ya gabata, ma'ana satin da ya wuce. Za a iya cewa "He came here", a ce last month in ana nufin watan da ya wuce. Za kuma a iya cewa "He came here last year", ma'ana ya zo nan a shekarar da ta gabata. Ma'ana dai in dai aka ga came, ma'ana abin an riga an yi ne. Kuma za ka iya canzawa ka cire, ma'ana ka cire he, idan mace ce sai ka ce she. Haka nan ma sai ka ce she, ma'ana she is coming, she came here, ma'ana ka canza wannan fi'ilin kenan. So sai kuma a nan a kalmomin da muka yi amfani da su, misali mun yi amfani da kalmar come, ma'ana come tana nufin zo. Sannan in aka ce come in, ana nufin shigo. Idan kuma aka ce come inside, ana nufin shigo ciki. Sannan idan aka ce come close, ana nufin matso. Sannan aka ce come and eat, ma'ana zo ka ci. Idan kuma aka ce come and drink, ana nufin zo ka sha. Come and drink ana nufin zo ka sha. Za ma ka iya cewa come and go, come and go, ma'ana zo ka tafi. Wannan haka ake amfani da ita come a matsayin present form, sannan coming a matsayin continuous form, sannan kuma came a matsayin past form. Ma'ana ga waɗanda suke so za su bi mu a makarantar mu ta WhatsApp, ma'ana za su iya neman mu akan lambar waya kamar haka: 08039448974, ko kuma idan daga wajen Najeriya kake sai ka sa +234, sai ka sa 8039448 974. Wannan shine lambar wayar. Ni kuma sunana Abubakar M Usman, and I'm saying try and follow all our lessons, and if you have questions, you can use this number and ask that directly into this channel, that is YouTube channel. I'm saying have a wonderful evening. Thank you.